'Yan uwa, za mu ci gaba da shirin nan namu na ƙarnin musulunci na zinare, wanda ake kira a turance Golden Age, kashi na biyu, wanda ci gaba ne na kawo mana gudunmawa da iyayenmu na musulunci suka ba wa wannan duniya da wurin gina ta ta ilimi da kuma fito da nazarurruka wanda har yau ba a samu wasu mutane da suka zo da abin da suka zo da shi ba. Abubuwan da duk muke taƙama da shi na cewa mun san ilimi a yau, to dukansu foundation ɗin da kuma tubalansu ne da muke tafiya a kai. Na tabbata 'yan uwa suna cike da dana sani da kuma takaici na yadda aka ce waɗannan al'amura masu matuƙar muhimmanci da kuma gado da iyayenmu suka bar mana a musulunci, muka yi watsi da shi, muka bari wasu mutane waɗanda maƙiya Allah ne, maƙiya addinin Allah ne, maƙiya annabinmu ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka kwashe waɗannan kayayyaki kuma suka fi mu amfani da shi. Aƙalla mu ɗauki ma salon da suka ɗauka ɗin da foundation ɗin da suka ɗauka ɗin, da mu bibiyi hanyoyin da suka bi, mu ga yadda za mu yi mu kwaikwaita su. Na tabbatar duk wanda ya saurari wancan kashi na ɗaya, in dai akwai ƙwayar zarra ta kishin musulunci a zuciyarsa, babu abin da zai gama da shi sai takaici da damuwa da baƙin cikin halin da musulmi suka samu kansu a ciki bayan kakanninmu sun yi mana aiki kuma sun bar mana gado. Amma 'yan baya sun ɗauki wannan gado sun yi watsi da shi. Ko da yake dole ne a yi uzuri saboda makirci ne ya bayu zuwa ga wannan. Allah ka warware mana wannan makirci, ka ba mu isasshen 'yanci da za mu iya bibiyar tafarkin iyayenmu, kakanninmu a cikin addini, domin mu gina wani abu wanda duniyarmu za ta yi alfahari da shi. Jagoran da yau za mu ɗauka, ko in ce masani a ɓangaren wannan tarihi da muka ɗauko wanda za mu ci gaba da shi yau, shine Ala'addin Abu Hassan Aliyu ibn Abi Hazm al-Arashi, wanda aka fi sani da Ibn Nafis. Ibn Nafis an haife shi a shekara ta 1210, ya koma ga Allah shekara ta 1288, 17 ga watan Disamba. Ibn Nafis mutum ne da ya zo da wasu al'amura da yawa wanda har yau a kansu ake tafiya a kimiyyar yau. Masani ne da ya mai da hankali kan abin da ya shafi harkar likitanci da kuma magani. Ya girka wasu al'amura inda ya gano mana wasu abubuwa da ya shafi harkar likitanci wanda har yau likitocin yau ba ka taɓa zama likita sai in ka san waɗannan abubuwa. Kuma ta hanyar sanin waɗannan abubuwan ne aka gina rayuwa da yawa. Kuma waɗannan abubuwa da ya gano, ya gano wasu abubuwa da inda za a cire su a harkar lafiya ko ilimin lafiya a yau, za ka iya cewa babu kaso 90 ko 80 cikin 100 na harkar lafiya, harkar likitanci na yau ɗin nan da ake gudana. Na tabbatar za a fahimci yadda abubuwan suke. Ibn Nafis ya ɗora ne daga inda Ibn Sina, malamin nan ɗan ƙasar Iran, ya tsaya, inda shi kuma ya mai da hankali wurin gina wannan sashi wanda ake ce da shi medicine, wato philosophy of medicine, wato tsarin falsafar magani ta duniya. Idan mun dai fahimta a taƙaice shine, gaba ɗaya tsarin philosophy of medicine ɗin da digadigansa da dukkanin farillansa da sunnoninsa sun samu asali ne da tushensu daga wannan lokaci na Golden Age, ƙarƙashin gudunmawar waɗannan jarumai guda biyu, wato Ibn Sina wanda suke ce da shi Avicenna, sai kuma Ibn Nafis. Ba za a taɓa gujewa gudunmawarsu ba, domin idan an kauce musu to babu ma abin da ake kira likitancin. Tun a shekarun 1200 da suka gabata, wato ina lissafin shekara kusan 800 da ta gabata, malaman musulunci, Ibn Nafis shi ne mutum na farko da ya taɓa yin tiyata. Tiyata shi ne ka yanka wani sashen jikin ɗan adam, ka ciro wani abu, sannan ka yanka ka ciro wani abu, ka ɗinke kuma mutum ya warke. Ibn Nafis shi ne mutum na farko da ya fara yi wa ɗan adam tiyata, kuma ya yi tiyata cikin nasara, ya yanka kuma ya cire abin da ya cire, Kuma ya fitar, kuma ya ɗinke, kuma aka tashi shekara 800 da ta gabata. Tunda shi ne ya fara yin tiyata wa ɗan adam a duniya, kenan shi ne mutum na farko da ya fara sanin ƙa'idojin tiyata a duniya, kuma shi ne mutum na farko da ya fara saka foundation ɗin tiyata, wato surgery. Tarihin tiyatar duniya ba zai manta da shi ba. Duk wani mutum da aka taɓa wa tiyata a asibiti ya samu lafiya, to yana da, ko kuma in ce ya samu alherin Ibn Nafis ne. Kun ga wannan sun zo ne don su gina duniya, don su gina mutuntakar ɗan adam, sun zo ne don su gina ci gaban ɗan adam, abin da ake ce da shi civilization. Ibn Nafis masani ne akan abin da ya shafi physiology. Physiology, ‘yan uwa, abin da ake kira da physiology shine ilimi ne na sanin ayyuka na sassan jikin ɗan adam. Misali, menene aikin zuciya? Menene aikin hanta? Menene aikin ƙoda? Wannan wani ɓangare ne na ilimin physiology. Sannan yaya aikin alaƙar zuciya da hanta, ko kuma in ce meye alaƙar hanci, maƙogwaro, huhu, wato sashin iska na jikin ɗan adam, ko in ce sashin numfashi na jikin ɗan adam, ko kuma a ce menene aikin wato ƙasusuwan jikin ɗan adam, ya suke aikace-aikacensu, ya suke motsawa, wane ƙashi ne yake taimakawa wannan ƙashin, wannan ƙasusuwan, wato system of skeletal, sanin aikace-aikacensu, duka waɗannan ilimai shi ake kira da physiology. Sanin aikace-aikace ko kuma aikin gaɓɓan jikin ɗan adam. Kowace gaɓa a jikin ɗan adam tana da aikace-aikacen da Allah ya sa take yi. Ibn Nafis ya bunƙasa wannan ɓangare, duk da ya samu Ibn Sina ya yi rubuce-rubuce a ciki, amma ya bunƙasa wannan ɓangare matuƙa ta yanda dukkanin jami'o'i suke aiki da tsarinsa. Hakanan Ibn Nafis ya ba da gudunmawa a ɓangaren anatomy. Anatomy shi kuma ilimi ne da yake nuna sanin guraben gaɓɓan jikin ɗan adam. Misali, in tambayi mutum in ce, ina zuciyarka take? Tana ƙirji. A wane ɓangare? Ɓangaren hagu kaɗan. Ina ƙodarka take? Ina saifa take? Ina hanta take? A daidai ina ƙaramin hanji yake? A daidai ina babban hanji yake? Ina huhu yake a jikin ɗan adam? To ilimin da zai nuna maka inda waɗannan guraren suke shine anatomy. Sannan anatomy ɗin dai bai tsaya a nan ba, ya ƙara da yaya zubin halittar yake, yaya taswirar halittar take, kamar a ce ya take a zane, yaya kamanninta suke, yaya girman halittar suke, duka dai wannan ɓangare ne na anatomy, wato location and structure of human organism. Ibn Nafis ya fitar da ƙa'idoji na zana da fidda taswirar halittun jikin ɗan adam, ciki har da ƙwayoyin halittu da suka bayu zuwa ga fitar da zanensu da bambanta ɗabi'unsu da ƙwayoyin halittu na cells, kowanne iya da kalar anatomy ɗin shi. Ibn Nafis ya ba da gagarumar gudunmawa gurin fitar da cikakkiyar natija a kan ilimin biology, wato ilimin sanin halitta. Wannan fa iya da matuƙar faɗin faɗi. Ilimin sanin halittu masu rai, in dai abin yana da rai, to shi ne ake kira biology. Ibn Nafis shekara 800 da ta gabata nake muku wannan labarin. Su ne suka bayar da gudunmawa gurin fitar da wannan aiki. Ibn Nafis bai tsaya a nan gurin ba, ya girka ƙa'idar Islamic Studies, wato ilimin sanin addinin Musulunci. Tun a wancan tsari ko tun a wancan lokaci, abin da ake da shi a duniya shine Jewish Studies, ma'ana ilimin sanin wato addinin wato Yahudawa. Ibn Nafis shine ya fara girka ƙa'idojin da ya kamata a sanya za a iya karantar ilimin addinin Musulunci da fidda scheme of work da kuma curriculum na yadda za a koyar da ilimin daga mataki zuwa mataki, wanda a yanzu ake kallonsa as a university studies. A jami'o'i ake kallonsa da kuma kwalejoji. Tun a wancan lokacin musulmanmu ne, iyayenmu ne suka fara girka wannan tukunyar. Wannan bawan Allah bai tsaya a nan ba, ya zuba gudunmawa, ya fito da ƙa'idoji akan abin da ya shafi harkar shari'a, wato jurisprudence. Masani ne sosai a ɓangaren shari'ar Musulunci, sannan ya karanci shari'o'i na manyan daulolin duniya da kuma yadda za a iya girka shari'a.
Ga musulmi ga waɗanda ba musulmi ba, da kuma ƙirƙirar wani tsarin kundi wanda zai bayu.